Bukin ba da rantsuwar zama ɗalibai a hukumance da aka fi sani da matric, buki ne da makarantun gaba da sakandare kan shirya domin tabbatar da aminta da sababbin ɗaliban da suka baiwa guraben karatu a fannoni daban-daban bayan sun cika dukkan ƙa'idojin da suka wajaba. Waɗannan dai kimanin sababbin ɗalibai ne su 404 na jami'ar jihar Zamfara da ke garin Talatan Mafara, waɗanda shugabannin tsangayoyinsu daban-daban suka gabatar domin karɓar rantsuwar kiyaye dokokin jami'ar da zama ɗaliban da za su yi karatun digirinsu na farko a cikin jami'ar.
I do solemnly undertake and swear to observe and respect.
Mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Yahaya Zakari, wanda ya taya sabbin ɗaliban murnar samun guraben karatu da kammala rajista da jami'ar, ya shawarce su da su sanya tsoron Allah a cikin dukkan lamuransu tare da mai da hankali ga karatukansu don cimma nasara. Farfesa Zakari musamman ya yi kira ga ɗaliban da su zama masu tarbiyya da bin doka da oda tare da nisantar magudin jarabawa, shiga ƙungiyoyin asiri, shan miyagun ƙwayoyi da dai sauran ayyukan baɗala tsawon lokacin da za su kasance a jami'ar da ma bayan hakan. Domin horas da ɗaliban akan yadda ya kamata su kasance a jami'ar, masana daban-daban sun gabatar da ƙasidu mabambanta da suka mai da hankali akan ɗa'a da tsarin sanya sutura a jami'ar da ƙa'idojin rubuta jarabawa da ma amfani da littafan da ke ɗakin karatu da sauran kayayyakin jami'ar, inda suka tunatar da ɗaliban mahimmancin cin gajiyar lokaci da kuma buƙatar da ke akwai na baiwa maraɗa kunya. Wasu daga cikin ɗaliban da ba su iya ɓoye farin cikinsu ba sun ba da tabbacin zama jakadu na gari.
Nan gurin zan iya bakin ƙoƙari na kiyaye duk irin abubuwan da suka zayyana mana na mu kiyaye saboda gudun matsala ga mu ɗalibai.
Abun alfahari na ne a matsayin na shugaban ɗalibai in ga ɗalibai suna murna akan wannan matriculation ɗin, saboda me ba a taɓa irin wannan matriculation ba.
Bukin ya kuma shaidi kaɗe-kaɗe da raye-raye daga ɗaliban. Halliru Muhammad Umar,